Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Sama ma matasa aiki. Ministan noma da kiwo na Nijar ya ce cikin sabon wuri da aka keɓe a Diffa, akwai wuri wanda an keɓe shi don matasa da mata. Zan mu shiga ƙarin bayani. Sannan kuma zancen tsaro da kawo zaman lafiya da tattaunawa wanda aka fara ta a Togo tsakanin ƙasashen AES da ƙungiyar CEDEAO. Daga gida Nijar, abun alfahari na cewa wannan bidiyon da kuke gani wuri ne da ake kira Kakariya a wajejen Diffa, inda da kuɗinku ne 'yan ƙasa, ko in ce da kuɗinmu ne 'yan ƙasa na Fonds de Solidarité da muke zubawa, ba wani tallafi ba, ba wani bashi ba daga ko'ina, daga kuɗin 'yan Nijar, wanda gashi nan wuri ne ake magana yanzu hectare 102 an gama gyaran su, an shirya su, an fara aikin noma a wurin su. Amfanin wannan abun a shekara guda, daga bakin shi ministan na noma da kiwo da gouverneur kin Diffa, suka ce a shekara ɗaya idan manoma sun yi noma sau biyu kaɗai a cikin wannan hilin, za a samu ton 900 idan shinkafa ne aka yi ko kuma idan alkama ne aka shuka. Wani bin cikin shekara ana iya yin noma sau uku kenan. Wai wannan an ɗauki alal aƙalla idan an yi noma sau biyu, ton 900 a wannan wurin kaɗai. Daga bakin shi minista kuma ya ce wuri ne wanda a cikin wannan wuri hectare 102 akwai wuri da an ware su saboda matasan sojawa, a ba su wurare su kama su yi noma, su yi aiki, su san da suka bunƙasa wurin. Sannan kuma akwai wurare wanda an keɓe su don matasa da kuma mata. Wani abu ne mai kyau na cewa gaskiya dole ne yanzu a tafiya ta Nijar a kama ma matasa. Kuma idan za a ce a kowane jiha, a kowane wurare, in dai an samo wani program ko kuma an samo wani abu na ci gaba, ana keɓe amma wani juz'i wanda zai riƙa zama dan an yi shi ne don matasa da mata, to gaskiya haka shine ci gaba. Kuma muke fatan matasanmu za su ba da himma su je su nemi masaniya na ya ne. Yanzu misali ana maganan Diffa kenan, matasan wajejen Diffa, in kuma an ma bari wasu matasa na region daban-daban su je su ɗauki wuraren su gani ya ne, sayan gona ne za su yi, ara musu hilin ne za a yi, ko kuma ba su ne kaɗan-kaɗan su riƙa shifkawa. Matasa, ku je ku tambaya. Noma, noma wallahi a cikin duka duniya ita ce gaskiyar bunƙasa arziki, ita ce ci gaba. Da noma ake farawa. Mu ci abin da muka shifka, mu sai da abin da muka shifka, har ma mu ba wani. Kenan dai kam shine bunƙasa arziki na gaske, noma da kiwo. Masha Allah, muna jinjina ma hukuma tamu ta Niger, musamman ma minister na noma da kiwo, gouverneur kin Diffa, wanda dare da rana kowa ya san da cewa baya bacci, kullum aiki yake don ya gyara region kin shi, da Fonds de Solidarité wanda ita da kanta president sai da ta tai wannan wurin, da kuma kamfanin da aka bashi responsibility yin wannan babban gandagi, Grande Irrigation, kamfanin Onaha. Muke jinjina musu, muke fatan kuma a ƙara ɗar mazane a ci gaba da aiki don insha Allah ya zamanto kamar yadda Baba Tchiani ya kira 'yan Nijar, mu duka abincin mu dai gaba ɗayan shi ya zamanto a cikin gida ne muke shifka abinmu. Idan mun gama daga noma da kiwo, sai a yi zancen tsaro da muka gani kuma wurin ƙara ƙarfin tsaro, musamman ma a cikin fleuve namu na Nijar. Mun gani da an kawo ma police kwale guda uku nan wanda su ne za su ƙara tallafa musu, musamman ma wurin yaƙan mutane masu safara wasu ƙwayoyika ko kuma masu yin wasu abubuwa dai a ɓoye na hanyar ruwa. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da muke fatan mu gani an ƙara sayo irin wayannan kwale tunda abu ne wanda za su ƙara ma police kinmu da sojawanmu ƙara kawo tsaro kuma da ƙara samun daman bincike, su riƙa bin duka ko ina kenan, ko a ƙasan ko a cikin ruwan, da a samo duka wasu masu yin mugun abu ko kuma wasu 'yan ta'adda a yi maganin su. A nan ba dariya ba ne kuma ba wasa ba ne. Nake fatan duka dai sojawan ko polisan, duka dai porteur de tenue wanda za su riƙa aiki a bisa wani wurin, su yi entraînement, su iya ruwa. Dan ka zo a ce ga soji nan ya hita mission, amma kuma in farkatari kam ya faɗa ko kuma wasu da suka biyo sun dira ruwan, mu kasa shiga mu hiddo su. Kenan yana da kyau gaskiya dai kam duka wanda suke nan a je a samu ko a fleuve kin ko a wasu piscine su iya ruwa sosai, tunda dole ne cikin aikin su ne. Abu na biyu, kira ga hukuma. Masha Allah, wurin nan an kashe kuɗi an sayo wa'annan kwale-kwalen, tunda alhamdulillah da kuɗin mu ne na Nijar, ba wani ba ne ya tallafa mana, kaman da muka gani kwanakin baya wai ƙasar Faransa gaba ɗaya ta je ta ba 'yan Cameroon guda. A wannan namu na Nijar da kuɗin mu ne na ƙasa muka saya. To Larabawa suke cewa abun da ya yi aiki kyau shine gyara aiki.
Fotunan nan da muka gani da suka hito na cérémonie da aka yi na amsa wannan kwale-kwalen, muke fatan za a gyara abun, tunda ku diba ku gani a ƙasa ne yake, ga ƙasa nan a kusa, ga ruwa nan. A haka za ku gani wannan abun maintenance kinsu za ta yi wahala. Sojawa sun shigo ruwa sun taka da ƙasa sun shiga, sannan kuma motar kin wa'innan injinan in yana tadawa ƙasa tana shiga ko kuma yana yankan ƙasa par erreur, za ku gani abun durabilité su za ta ƙare, ba za su jima ba. To muke fatan me zai hana a ɗan hiddo kuɗi a sayi siminti da ƙarahuna da dutse, a yi ƴar ƙaramin marine mai kyau tsabtabta ta bariki wanda za a riƙa ajiye wannan abun, ya ba sojawa ya yi musu facilitan shiga da hitansu, kuma ya zamanto a cewa wurin ajiye wannan ana ajiye wa'innan abubuwan don su yi shekaru da yawa ana aiki da su. Har yanzu cikin tsaro a ƙasarmu Nijar, akwai wani ofishi da ake kiran shi HACP, Haute Autorité pour la Considération de la Paix. Ƙungiya ce wanda suke shiga cikin ƙauyuka da ko'ina don su riƙa tantamnawa, ana riƙa kawo tsaro. Ƙungiyar nan, délégation kinsu sun je sun zamna a Bala a région kin Tillabéri, sun zamna da 'yan gari, sun zamna da matasa, sun saurari matasa, kuma sun ƙara fahimtar ma matasa duka magana nan da ake na mobilisation générale, da kuma cewa mu 'yan ƙasa mu wayar da kanmu zancen cewa mu riƙa rufa ma 'yan ta'adda asirin nan ko mu shiga muna ta'addanci. Lokaci ne da ya na cewa mu hito mu kama ma sojawa, mu ba su haɗin kai. In mun ga wani yana yin wani mugun abu, mu tona mashi asiri, mu kira mu faɗi, tunda tsaron ƙasa namu ne na mu duka. Muke fatan région kin Tillabéri gaba ɗayan shi za a samu a haɗa kai kamar yadda sauran région gaba ɗaya aka samu aka haɗa kai. Muke fatan kenan région kin Tillabéri haka tsaro zai zo, dan su ma dai kam 'yan uwanmu Tillabéri ya zamanto cewa suna shiga da hitansu zarganiya ba cikin wani tashin hankali ba, insha Allah. Daga ƙarshe kuma ƙungiyar AES da CEDEAO, amma da gayyata da ƙasar Togo ta yi musu cikin shiri da Togo take yi na sasantawa tsakanin ƙasashen Sahel, amma ministorin harkokin wajen ƙasar AES sun tafi Togo tare da shugaban kwamishin ƙungiyar ECOWAS, sun zamna don su tattaunawa. Abu ne wannan mai matuƙar muhimmanci su tantamna su gani harkan siyasa ya ne za a samu a ƙara sasantawa, harkan kasuwanci, harkan tsaro, harkan shiga da hita na mutane, duka ya ne za a zamna. Tunda duk da cewa ƙungiyoyi ne a siyasance sun rabu, amma ƙasashenmu na Afirka tamu ta yamman nan, Afirka tamu ta ECOWAS kenan, duka tare ne muke, mun shiga juna kenan, siyasa ba za ta zo ta raba mu ba, insha Allah. Jinjina ce ga Togo, wanda daga bakin ministan harkokin wajen su yake cewa amma abun nan yana nuna na cewa Togo ƙasa ce ba wai ma mai son zama lafiya kaɗai ba, a'a, ƙasa ce ma wanda yau ta zama pont, ta zama ita ce gadan da take haɗa AES da ECOWAS. Kuma Togo ta zama ƙasa ce wanda ta yarda a zamna a tattauna a sasanta. Tun da aka fara dai a zahiri mun gani gaba ɗaya na cewa Togo tun farkon tafiya, ko da aka yi AES ko kayan AES kin ma, batta goya ma duka wasu masu neman kawo ma ƙasashen mu yaƙi. Lokacin da aka so a kawo ma Nijar yaƙi, ministan harkokin Togo yana cikin ministorin da suka tashi suka yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin ma da mu aka hana Nijar magana, yana cikin wanda suka yi magana, da shi da porte-parole kin ƙasar Mali lokacin, Abdoulaye Maïga, yanzu shine Prime Minister. Muke fatan ƙasashenmu na Afirka ta Yamma su yi koyi duka alal aƙalla wurin sasantawa, kamar yadda muka gani Togo tana yi babu laifi, kamar yadda muka ga ita ma Ghana, kamar yadda muka ga ita ma Senegal tana ƙoƙarin ta gyara. Da fatan mu gani duka ƙasashenmu mun haɗa kanmu, mun bar duka wani bambancin mu, mun sa hannu cikin hannu don mu bunƙasa arzikinmu don 'yan ƙasarmu gaba ɗaya na Afirka ta Yamma, na cewa duniya gaba ɗaya tana ci gaba, mu kuma har yanzu muna zuwa muna cin kanmu na abubuwa da ba su kai suka kawo ba. Ƙarshen labarunmu na yau kenan, insha Allah sai mu haɗu da ku da sauran ƙarin bayani. Da fatan nan ba da jimawa ba zan mu ga cewa wayannan batuttukan kwale-kwalen nan da aka ɗauko su aka ba sojawa a cikin fleuve, zan mu gani an ɗan yi musu marine mai kyau inda za a riƙa garan su, insha Allah. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.